أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu kallon mu, za mu ci gaba da bayani akan daular Usmaniya, wato khilafa ta Sokoto da Shehu Usman Dan Fodiyo da ƙaninsa Abdullahi da ɗansa Muhammad Bello da sauran almajiransa da jama'arsa suka kafa. To, mun tsaya bayani na ƙarshe a inda Shehu ya gama zagayawa da kafa makarantu, har ya zo ya zauna a Ɗagel. A Ɗagel gari ne, ko in ce ƙauye ne da ya bunƙasa ya zama babban wuri, saboda ya zama kamar jami'a, daga ko'ina ana tururuwa ana wannan. Da wannan haɓakar ta kai, Bawa Jangwarzo ya ga alamun kamar ƙarfin Shehu na ƙaruwa, kuma sauran sarakunan Hausa suka sanar da shi cewa wannan abin da kake kamar renawa ko kake wasa da shi, kana ganin yadda yake ta bunƙasa, to ya kamata ka yi wani abu. Shine sai ya yi wannan dokoki na hana wato yin rawani da hana sanya hijabi, ko in ce kaya na mata wanda suke suturce jikinsu. Sa'annan kuma ya ci gaba dai da abubuwa na. To, Shehu da aka kira shi a wannan taro, maimakon ya karɓi kyauta wadda yake ita ce babbar kyauta da tafi dukkan wata kyauta da aka ba wani malami a wurin, sai ya ce a'a, shi ba ya son kyauta, amma ga abin da yake roƙo. To, duk da cewa Bawa ya yarda ya masa wannan, amma Bawan bai daɗe ba. To, da can na ce muku Yunfa ya zo, Yunfa ba shi ne ya zo ba, shi Yunfa ɗan Nafata ne. Lokacin da Bawa Jangwarzo ya rasu, Nafata ɗansa shi ya ɗauka daga hannunsa ya zama sabon sarkin Gobir. To, ɗaya daga cikin abubuwan da Nafata ya fara yi shine ya soke waccan dokar da, ko kuma in ce roƙon da Shehu ya yi, wanda shi Bawa Jangwarzo duk da dai ƙarfinsa da isarsa da ɗagawarsa ya yarje ma Shehu, bai ci gaba da wasu abubuwan ba, ya yarda da abubuwan da Shehu, ko kuma in ce ya bai wa Shehu roƙon da ya yi. To, amma shi Nafata, tare da shawarar sauran sarakuna na Hausa, suka ga in aka bar shi fa ya tafi ana wa'azin nan, mutane suna ƙara shiga cikin wannan ƙungiya ta Shehu, to fa abubuwan da za su, su da kan suna ganin cewa ƙarshen mulki irin nasu ya zo. Saboda haka sai Nafata ya ɗauki wasu matakai guda uku. Da farkon zuwansa ya ce na farko, bai yadda wani ya wa'azin musulunci ba sai dai Shehun shi karin kansa. Ya ce na biyu, bai yadda duk dai abubuwan da aka kamar baiwa Shehu sai ya zo ya ƙwace, amma bai ce shi kansa Shehun ba, amma duk sauran mabiyan ya hana su sakat a ƙasar Gobir. To, wannan abin da aka yi sai ya harzuƙa mutanen Shehu. Suka ga ai yanzu sun yi ƙarfin da in ma wani abu ne za su iya haɗuwa da Gobir ɗin. To, amma Shehu ya dunga lallashinsu ko kuma ya dunga ce musu a'a, ba lokacin ba ne ba. To, da kwai wani cikin almajiran Shehu da ake ce ma Abdulsalam. Abdulsalam cikin manyan almajirai ne, shi ma babban malami ne, kuma yana da jama'arsa, yana zaune a wani gari nashi babu nisa da Ɗagel. To, Abdulsalam, wani abu ya faru tsakanin shi da Nafata, ko kuma Yunfa ne, ban iya tuna, amma dai suka yi rigimar da shi sarkin Gobir na wannan lokacin ya aika ma Abdulsalam zai zo ya rushe garin nashi baki ɗaya. Kuma ya aika da sojojinsa suka je suka fasa garin, aka ɗauko su Abdulsalam ɗin suna tafiya, su Abdullahi da su sauran ɗaliban Shehu Da suka ji haka, sun san in suka ce ma Shehu ya ba su izini su je su tare su don su ƙwaci waɗanda aka kama sauran jama'arsu, ba zai bari ba. Saboda haka su sai suka tafi suka yi gaban kansu, suka yi shiri na yaƙi, su ma suka je suka fasa wannan tawagar ta Sarkin Gobir, suka ƙwato Abdulsalam da jama'arsa. To wannan kuma sai ya sa Sarkin Gobir ya ji haushi, ya yi fushi. Shi ne sai ya zo ya ce to tun da dai mutanen Shehu suka yi haka, shi ba zai zo ya ma Shehu abin da ya ma Abdulsalam ba. To a cikin irin dai yanda yake, sai ya kirawo Shehu da nufin ya zo don a tattauna a sasanta. Amma a cikin wannan shirin sai ya yi shi a yanda dukkan dai masu tarihin suka bayyana, sai ya yi wani tarko don a wannan zuwan ya samu ya gama da Shehu. Allah bai ba shi iko ba, Shehu ya tsallake wannan tarko da aka yi masa. Shi Nafatan bai daɗe da wannan tarkon ba. Wasu sun ce bindiga ce ya yi amfani da ita akan Shehu, bindigar ta koma kansa. To koma dai menene, ba a daɗe da wannan ba, Nafata ya rasu, ɗansa Yunfa ya zo ya karɓa. To da Yunfan ne ya ga abin da ya gani, ya kuma ga abubuwa sun kai inda suka yi, to shi ne ya ce to a wannan lokacin ne, bayan dama Shehu ya rubuta wani littafi da muka yi kafin nan, ya rubuta Amr bil Ma'ruf wa Nahy Munkar don ya shiryar da mutane a yanda ake yin tsayi da Amr bil Ma'ruf wa Nahy Munkar. Daga baya sai Masailul Muhimma, inda shi ma sharhi ne akan Amr bil Ma'ruf wa Nahy Munkar, amma kuma don ya kawo wato kar mutane su yi gaggawa a wajen ayyuka na Amr bil Ma'ruf wa Nahy Munkar, ga ƙa'idoji. To da ya ga wannan abun ya taso rigi-rigi, wannan rigimar, to sai ya rubuta wani littafi, Wasiqat Ahli Sudan wa Man Sha min al-Ikhwan. To wannan littafin shi ya yi bayani dalla-dalla akan jihadi, domin Shehu ya hango ba makawa sai an kai ga haka. To kar a bar mutane su tafi su gaban kansu, gara a rubuta musu littafi wanda zai musu jagora a ciki kuma ya kawo ƙa'idoji na musulunci. Ba haka kawai za ka afka ma mutane ba, ba haka kawai za ka yi abubuwa ba, kana buƙatar ka samu shugaba. Ba a zuwa a fara jihadi sai an samu shugaba. Shugaban nan sai an masa bai'a cewa za a bi shi akan abin da yake daidai. Shugaban nan sai ya samu mataimaka, sai an samu tsari irin wanda musulunci ya da shi kafin a ce an fara. To duk waɗannan, wato wannan littafi sai ya bazama ya watsu. Da Yunfa ya zo ya ce to Shehu, ni ina son kai ka fita ka bar garin nan, ni zan zo in tada wannan garin, amma ba na son in yi hakan kana nan. Saboda ana girmama Shehu iyakar girmamawa, amma kuma ana tsoron shi, ana shakkar shi. Ba wanda ya ba kamar cewa ga Nafata ya yi ƙoƙarin ya halaka shi, amma ga yanda ya ƙare shi, Shehu kuma yana nan ya ci gaba da harkarsa. Kuma Shehu bai ce a je a taɓa Nafata ba ko a yi mashi wani abu, har Allah ya zo ya ɗauki ransa. To Yunfa da ya zo sai ya ce Shehun ya bar Ɗagel, shi kuma zai zo ya haɗu da jama'arsa saboda abin da suka yi na Abdulsalam da abubuwan da suka yi da abin da yake gani. Shi kuma Shehu sai ce a'a, ai ba za a yi haka ba. In dai lalle lalle sai ni na bar wannan, to ba zan bar jama'ata ba, zan tafi gaba ɗayanmu da jama'a, za mu tafi mu koma wani wuri. To sai suka yi shirin barin Ɗagel su tafi wani gari da ake ce ma Gudu. Gudu ka ce kamar wato ka ƙetare tsallaken Gobir, daular da ke kusa, garin yana kamar gari ne na boda, amma kamar ka wuce iyaka da Gobir. So a kan iyakan ne Gudu take. So a nan Shehu ya je, ba wani shiri aka yi ba, amma dai ya ce a bashi lokaci. Da kwai wani wanda ake ce ma sarkin yaƙin Shehu, Aliyu Jedo, shi ya yi sauri ya Tafi da mutane aka je aka gina ma Shehu wuri wanda in ya zo zai sauka a ciki. Sa'annan da kwai wani cikin wato muridansa, ko in ce ɗalibansa, ana ce mashi Agali, shi mutumin abin da Hausa suke cewa buzaye, Tuareg ne, ya zo da raƙuma aka dunga jidan littattafai na Shehu da kayayyakinsa da iyalansa. To a nan ne Shehu ya ba da izinin a yi hijira. To wannan littafi Wasiƙat Ahlus Sunna da shi aka yi amfani aka zagaya aka tattaro mutane don a zo a yi hijira. Shi Shehu abin da ya bayani a cikin littafan, kila za mu ƙara karanta littafan don mu fito da abubuwan da suka farfaɗa. Amma dai an tashi daga Ɗegel aka koma wannan a miladiya a cikin wata na biyu a shekara 1804. Wannan shi ranar da Shehu ya hijira kenan daga Ɗegel ya koma Gudu, saboda an tilasta shi. Shi Shehu bai taɓa shirin wai gashi zai zo ya jihadi ba, kuma ya kamata a gane wannan. Amma ya hango ga wani abu ya taso da zai iya kaiwa ga rigima ko faɗa, saboda haka yana son ya shirya al'ummarsa in wannan abun ya taso to kar a same su ba cikin shiri ba. Amma bai taɓa ba da izinin a tafi a je a faɗa ma wasu mutane, ko da mutanen nan suna aikata wani abu. Khasatan ma a cikin littafan ya yi bayani na cewa don mutum misali yana yin laifi, ko da kaba'ir ne, wannan bai mai da shi, wato manya-manyan laifuffukan da aka hana, wannan bai mai da shi kafiri ba ko bai fitar da shi daga musulunci ba. Yana nan matsayinsa musulmi mai laifi, kuma abin da yake buƙata wa'azi da jan hankali don ya gyara abin da yake yi, ba yaƙi ba. Kuma sarakuna waɗanda suka yi ƙoƙarin hana a yi ci gaba da da'awar musulunci, ya ce matsayinsu in dai da gaske sun hana su, ba a ce sai sun musulunta ba ko sai sun bi abin da Shehu yake, amma su zo su hana har su zama za su cutar da mai yin musulunci, to waɗannan kam Shehu ya ce lalle in ana da ƙarfi a yaƙe su domin a hana wannan fitina ta, domin in ka daƙile hanyar da za a isar da musulunci cikin ruwan sanyi, to ka tada fitina kenan. To duk irin waɗannan bayanan ne ya yi, wanda waɗannan littattafai sun bazu, aka baza su cikin hanyoyin da na yi bayani dandanan. Ba littafi ba ne mai tsawo, saboda haka za ka iske almajiri cikin kila awa 1 ko awa 2 ko 3 ya gama rubuce shi, ya ɗauko wani ya rubuta. To ta haka mutane suke samu, sai ga abin ya watsu, wasu ma suna karance shi, suna haddace shi, wasu za su mai da shi waƙa, wasu za su mai da shi, da kwai hanyoyi wasila wasila iri-iri da ake isar da irin waɗannan saƙonnin. To haka Shehu ya hijira daga Ɗegel zuwa garin da ake ce ma Gudu. Gudun nan ina jin yana cikin ƙasar Sokoto yanzu, ina jin wajen Wamako, a nan wajejen yake. Ban iya tuna kilomita nawa ne, amma dai yana nan ciki. So da ya koma a can kuma, za mu ga me ya faru a shiri na gaba. Amma dai abin da nake so in ƙara jaddadawa shine, in kun lura, tun da Shehu ya zama saurayi, ya sauke Ƙur'ani, ya gama karatun littattafai, yake ta ƙoƙarin ya zai yaɗa ilimi, ya zai kafa makarantu, ya zai isar da saƙo na musulunci. Ya samu mata cikin jahilci, ya jawo su, ya ilmantar da su, kuma ya karantar da su cewa idan aka yi musu maganan su zauna gida saboda su bi mazajensu, su nuna ma mazajen lalle ilimin nan da ake buƙata nasu wajibi ne, ba zaman gidan ne ba wajibi, ilimin ya fi wajibci da tsayawa cikin gida. Duk ya musu irin wannan tarbiyya. Kuma Nana Asma'u, ɗiyarsa, ta ɗauki wannan saƙo ta fita da shi, an samu mata ana ilmantar da su, ana wato nazzama su yanda za su fita su ma su ba da nasu gudunmuwa a wajen harka Ta haɓaka al'ummar musulunci. So ba wai maza ne ba kaɗai suka yi wannan, kuma an gina abubuwan duk da yake na akan ilimi, ana tafi, ana tafi, ana tafi, har sai lokacin da sarakunan Hausawa na wannan lokacin suka fara ƙoƙarin hana wannan da'awa da ake yi, suka fara ƙoƙarin daƙilewa, suka fara ƙoƙarin cutar da musulmin da ke ƙoƙarin kafa musulunci da yaɗa wannan. Tare da cewa kullum Shehu yana gaya musu ƙa'ida amr bil ma'ruf wa nahy munkar, kada ma ka fara idan ka san baka da ƙarfin hana wani abu, ka tsaya a matsayin da hadisi ya nuna abinda za ka iya yi. In ka kasa shi da hannunka, ka yi shi da bakinka, in ka kasa, ka ƙi shi da zuciyarka. A haka ya tsara waɗannan abubuwa. Amma sai waɗannan sarakuna suka razana ganin irin iya da girman da karɓuwar da Shehu yake samu, da kuma irin wato ɗalibai da almajirai da ke zuwa mashi daga ko'ina. Ganin wannan suka ga anya waɗannan mutanen ko in suka yi ƙarfi, mu kam ai ba za mu iya ci gaba. To shine suka fara wannan hujumi daga Bawa Jangwarzon kansa zuwa Nafatan zuwa Yunfa, har aka kai ga cewa sun ba da wato kamar kashedi ga Shehu ya tashi ya fita daga wannan garin, ya san inda za shi, don suna son su shiga su kakkashe mutanen da ke wurin. Shehu ba zai bari a yi jama'a sa haka ba, ya roƙi a ba su lokaci za su tattara gaba ɗayansu su bar ƙasar Gobir. Shine suka yi wannan hijira. So ba shi ne ya ce yana son ya hijira ba, a'a, zarafin da ya shiga da wannan tilasta mashi da aka yi shi yasa ya tattara, kuma don baya son zubar da jini ko baya son a yi rigima, shine ya ɗauka ya tafi da dukkan mutanensa ba cikin shiri ba. Kuma ya daga nan ne ya ga sauran sarakunan su ma abin da kila za su kenan. To shi yasa ya ce to duk wanda yake da damar ya hijira to ya zo ya same shi a Ɗagel, don ko a inda dai za su iya yin hijira don su kauce ma wannan hujumi da sarakunan Hausawa, Hausa, ƙasashen Hausa suka shirya za su yi ma jama'ar Shehu, wanda suke maza da matansu musulmi ne da suka wato ƙara ilimi, suka fito kuma suna yaɗa ilimi na musulunci ba tare da tsangwamar wani ba, ba tare da faɗa da wani ba. To a haka aka kai har wannan wato marhala ta yin hijira. Saboda haka, kamar yadda nake ta ƙoƙarin bayani, a lokacin da aka tilasta ma Shehu barin Ɗagel, ya yi tunanin ya tafi wurin da yake da nisa kuma wanda yake kamar ya bar Gobir kenan gaba ɗaya. Ya ɗauki wannan gari Gudu. Gudu tafiya ce ta kwana 5 daga Ɗagel, wanda za ka yi kana yi kana yada zango kana huta, sai ka kwana 5 a wancan lokacin kafin ka isa, don ya nisa daga Gobir, daga duk wani abu, da fatan in aka kai nan to kusan ka iya cewa ka tsira. To amma kamar yadda na ce, bayan jama'arsa da ke Ɗagel, wannan littafi da ya rubuta, Wasiƙar Ahli Sudan wa Man Sha'a min al-Ikhwan, ya nuna yanda ko kuma ya nuna wajibcin hijira a halin da jama'a ta samu kanta, sa'an da kuma yanda za a yi ta, da in an yi ta abin da za a yi bayan an haɗu a wajen hijira. Saboda haka sai mutane saboda wannan littafin suka fara wato tahowa, tururuwa zuwa Gudu. Yunfa da ya ga wannan kuma sai ya fara kama duk waɗanda aka gani suna yin wannan hijira, don shi mai hijira ai za ka ga irin kayan da ya ɗauko da iyalansa da irin dabbobi da ya koro ko makamantan irin wannan. Saboda haka aka fara a tare su, ana ƙwace musu kayayyakinsu, wasu ma ana kashe su. Saboda haka a jama'ar Shehu da yawa an lahana su, ko in ce an lahanta su a wajen tahowa. Wasu sun iso ba kayansu, wasu sun iso a ɗimauce, wasu ma ba su iya isowa ba, an rasa su. So Wannan duk cikin irin uƙuba da wahala da tsokana da zaluncin da aka yi ma jama'a ne. Amma duk da haka, Shehu a cikin abin da ya rubuta bai niyyar ya ɗauki ɗamarar yaƙi ba a waɗannan mutane. Ya yi niyyar dai ya ƙaura daga inda suke, kamar wato ba su da kariya, kuma ya ce duk wanda ya samu kansa a cikin hali irin wannan, to kar ya tsaya inda za a zo a same shi don a lahanta shi. Saboda haka wajibinsa ne ya gudu ya tafi ƙasa ko wuri wanda zai iya kare kansa don ya samu ya addininsa. To akan haka ne duk aka tattaru a cikin ɗan lokaci kaɗan. To da aka zauna, da aka haɗu a Gudu, kuma wasu kila sun tafi wasu wurare, ba wai Gudu ɗin ba, daga garuruwansu da suka hango irin wannan, waɗanda suke sauran ƙasashe, su ma sun bar inda aka ko suke ganin za a iya zuwa a far masu, suka koma wasu wurare. Ba mu da tabbacin sunayen wuraren, amma haƙiƙa masu rubuta tarihi sun nuna da waɗanda suka ga kamar Sokoto, a lokacin nan ba a yi Sokoto ba, Gudu ta musu nisa, sun samu wurin da za su fake don su guje ma waɗanda za su iya. Abin da yasa ake son a gane wannan, cewa waɗanda ake cewa sun yi jihadi, sun yi kaza, ba wai jihadi suka tashi su yi ba. Sun tashi ne su kauce ma uƙubar da aka sa su ciki. Sun tashi ne don su kare kansu daga hujumin da ake masu. Sun tashi ne don su samu damar da za su ci gaba da tsayawa akan addininsu, su yi a cikin huriya ba tare da tsangwama ba. Wannan shi ya sa suka hijira. Kuma da a ce da suka hijiran ma an ƙyale sun, kila da suna nan suna yaɗuwarsu har su kai inda za su yi. To amma da aka fara hijiran, Yunfa duk wani wanda zai wuce hanyar da zai isa wajen Shehu a Gudu, an tarba, an hana, ana ƙwace masu kayayyaki, ana waɗannan abubuwa ne. So wannan wato kamar marhala ɗin, marhala ce ta wahala da aka fuskanci tahaddiyat, wato ƙalubale iri-iri na jama'a. Wasu sun rasa rayukansu, wasu rasa dukiyarsu, wasu rasa mazauninsu, wasu ga su nan dai. Amma wannan bai hana su jama'ar Shehun ba su ci gaba da tururowa da isowa har suka zo suka cika garin Gudu, wanda daga nan ne kuma suke su Yunfa suka yi magana da sauran sarakuna na Hausawa, cewa to mutumin nan fa ga inda ya zo. To mu fa muna ganin kada a ƙyale shi, ko da yake ya bar Gobir ɗin, a san yanda aka yi, aka san yadda za a gama da su gaba ɗaya. Wannan shawarar da aka yi kenan wadda ta sa Yunfa ya ɗauki runduna ya sake bin Shehu da jama'arsa a inda yake a Gudu. Idan mun sake dawowa a shiri na gaba, za mu ga me ya wakana a wurin, mu ga yadda jihadin nan ya kankama da inda ya kai kafin a ce an gama yaƙe-yaƙe har an zauna an kafa daula ta Usmaniya. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله.